In ka san kana yin bet, to ka matso kusa, wannan bidiyon naka ne. In ka san kana kallon ƙwallo, kana buga bet, kana sa kuɗinka a cikin harkar ƙwallo, abin da ya shafi bet, wannan bidiyon naka ne. So zan saka muku garaɓasa ne saboda na ga wasu suna yawan buga bet amma suna faɗuwa. Duk da yau akwai wasanni, an dawo daga hutun international duties, an dawo club club. So ku matso kusa, wannan garaɓasan taku ce. Zan ba ku odd 50 kyauta. Wannan ka je ka sa 1000 za ka iya cin 50,000, ko ka sa 10,000 za ka iya cin 500,000. So a wasan da zan fara analysis yau, zan fara da wasan Arsenal da Nottingham Forest. So a wasan Arsenal da Nottingham Forest, wato zan fara da Ingila kenan, saboda gaskiya an fi kwashewa a Ingila. A wasan Arsenal Nottingham Forest, zan ce ka buga shi over 2.5, wanda za a fara 12:30 na yau ranar Asabar insha Allah. Ka buga shi za a sa ƙwallo uku. Kaga akwai odd 1.60 kenan. So in ka buga shi, wasan Newcastle da Wolves, wasan nan zai yi zafi sosai, duk da na ga an ba ma Newcastle odd kaɗan 1.43, an ba ma Wolves odd da yawa, amma komai zai iya faruwa a wasan. So abin da zan ce ka buga a wasan shine ka buga shi kwana over 9.5, wato za a yi kwana 10 a wasan, saboda in ka duba analysis din wasan da kuma yadda yake, wasan zai yi zafi sosai. Kuma sannan Newcastle suna da saboda sun samu rashin nasara a wasanni da suka buga baya, so za su dage sosai, su ma Wolves haka. So wasan zai yi zafi sosai, amma ka buga shi kwana kawai, ka buga za a yi kwana ta wuce 9, za a yi kwana ta kai 10 a wasan insha Allahu. Ina tunanin wannan odd ne mai zuwa shi ma. Sannan a wasa na gaba akwai wasan Chelsea da Brentford. Wasan Chelsea da Brentford zai yi zafi sosai. Sannan kuma ka buga Chelsea su sa ƙwallo ya wuce ɗaya, saboda in ka duba suna da ataku sosai, suna da midfield, kuma suna gefe gefensa suna da kyau sosai. Renato Veiga ɗin nan yana gudu sosai, zai je kawo ƙwallo. Kuma ina fatan ma Palmer ya dawo daga injury da ya tafi. Sannan akwai Pedro Neto ɗin nan, shi ma yana da kyau sosai, ka buga shi a Chelsea sa kwalle wuce ɗaya. Sannan akwai wasan Tottenham da West Ham. So na ga an yi deceiving din mutane, an ba ma Tottenham odd 2. Wasan na abin da zan ce kawai ka buga shi winning direct. Tottenham za su yi winning direct, ba wani wannan doubt, dan Tottenham sun yi rashin nasara a wasanni biyu da suka buga na Premier League, kuma suna da kyau Tottenham. Sannan kuma wasan zai yi zafi sosai. Ko ka ba Tottenham winning direct, ko ka buga shi foul over 24, dan zai kai so, saboda wasan zai yi zafi sosai, za a yi foul. Kun san Tottenham suna da masu foul sosai sosai. So sannan kuma sai mu dawo La Liga. Akwai wasanni da yawa, amma wasan da zan ce ku ɗauka shine wasan Madrid da Real Sociedad. Ku buga shi kwana 10, saboda Real Sociedad in kun duba a wasannin da suka bubbuga baya suna yawan yin kwana sosai, saboda sun tafi da gudu sun je kamar 18, kusa da 18, sannan za su ɗago wannan Take Kubo ɗin nan yana riƙe ƙwallo sosai, kuma kun ga winger ne mai gudu, sai ya je 18 gefen layi, gefen kwana zai ɗago ta, sannan sai defender suna yawan sa kafa sai ta je kwana. Yawancin wasannin su za ga suna yin kwana ta wuce 10 ma. Madrid ma haka, akwai Mbappe, akwai Vinicius, so duka dai suna da gudu sosai, kuma ana yawan samun kwana a wasannin Madrid, balle sun haɗu da Real Sociedad. Na gode, zan yi bidiyo na biyu saboda wannan bidiyon ya yi tsawo sosai.